الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. باهك السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 12 ga watan Ramadan shekara ta 1427 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 4 ga watan 10 shekara ta 2006 miladiya. A yammacin jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 35 cikin wannan sura mai albarka, Suratu Tauba. Faɗin Allah ta'ala: yawma yuhma alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 36. Kafin haka akwai tambayoyi. Mai tambaya na farko yake cewa muna da makoci da muke ga gida ga gida, kuma al'adar mu mukan zauna da azumi mu ci abinci tare, kowa ya fito da abinci daga gidansa a ci tare. Sai dai kuma shi wannan makwabcin namu duk mun riga mun sani cewa ba yadda wata sana'a sai caca. To ya halatta mu rinka yin ciyayya da shi ta abinci ko kuma mu mayar da shi saniyar ware saboda abin da yake yi? Karan fari abin da ya kamata shine ku nasihance shi, ku faɗakar da shi cewa caca tana ɗaya daga cikin kaba'ir zunub, manyan laifuka, kuma Ubangiji ta'ala ya haramta ta ita da giya a cikin aya ɗaya dan a nuna muninta. Yace: ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ubangiji ta'ala ya ce da giya da caca da al ansab shine neman sa'a irin na mutanen jahiliya. Al-ansab kai bautar gumaka, wal azlam neman sa'a, dukkan su wannan rijsun min amali shaytan, datti ne kuma suna daga cikin aikin shaytan. Sai ku faɗakar da shi haramcin haka, ku ba shi shawarar ya canja wata sana'a. Idan ya riga ya canja wata sana'a ya karɓi shawarar ku da nasihar ku, shikenan. Idan ya ƙi yadda da wa'azin ku, ya ce shi bai yadda ba, kamar yadda na ga waɗansu sun rubuto mun suka ce ka ce sayar da giya da ƙwaya da tabar wiwi da ma taba ta yau da gobe babu kyau, to idan ka hana mu wannan me za mu yi? Haka waɗansu suka rubuto takarda. Ni ba ni ne na hana ku ba, Ubangiji subhanahu wataala ne ya haramta muku a cikin littafinsa ta harshen manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma duk abin da kaga Allah ya haramta to yana da musayarsa na halal 10, 20, 30 ko har 100. Sai dai idan kai ne ka ragwance ko kuma shaidan ya ƙawata maka mu kyawun abin da kake kai gashi mummuna kake ganin shi kyakkyawa, to wannan babu yadda za a yi da kai. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana fa inna Allaha yudillu man yasha wa yahdi man yasha fala tazhab nafsuka alaihim hasarat inna Allaha alimun bima yasna'un. Dukan wanda aka ƙawata masa aikin sa gashi mummuna ne, yana ganin kyakkyawa ne, yana ganin cinikin tabar wiwi, yana ganin sayar da giya, yana ganin caca, yana ganin dukan wani abu ana samun kuɗi maɗuɗu, da haka babu laifi tunda dai musulmi ne kana sallah, inna Allaha ghafurur rahim. Shedan ya maka wannan hudubar kuma kaji, ya maka wannan kururuwar ka amsa, to ya zami da kai? Shiriya tana hannun Ubangiji. Aikin mai wa'azi ya faɗa maka, kuma lokacin da ya faɗa ma gata ya maka, amma ka karɓa ko ka ki karɓa wannan kuma yana koma zuwa ga Ubangiji. Gaman katar ɗinsa ne idan ka karɓa, ba dabarar mai wa'azi ba ce. In kuma ka ƙi karɓa, Ubangiji ta'ala ya so ya saka cikin tababbu, babu yadda za a yi da kai. Manzon Allah ma abin da aka ce da shi, fa zakkir inna ma anta muzakkir lasta alaihim bi musaytir laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Kai kimsa shiriya a cikin zukatan mutane su karɓe ta ba aikin ka ba ne, aikin ka shine wa'azi, faɗakarwa, amma gaman katar da tawfiki wannan yana hannun Ubangiji. Fatan mu Ubangiji ta'ala ya nuna mana hanyoyin shiriya ya ba mu ikon bin su, ya nuna mana ya faɗakar da mu hanyoyin ɓata ya ba mu ikon kauce masu. Haka muke yi ga kanmu, haka muke yi ga dukkan wani musulmi, mace ko namiji, na kusa ko na nesa. Mai tambaya ta biyu yana cewa mace ce mijinta ya tafi ba a san inda ya tafi ba, babu labarinsa, yaya za ta yi? To wannan shine kila abin da ake cewa imra'atul mafqud, mace ta wadda aka nemi mijinta aka rasa. Imam Ahmad ya ce akan ce da mutum al-mafqud.
Idan ana cikin sahun fada tsakanin musulmi da kafirai sai aka neme shi aka rasa, an gan shi a tsakiyar yaƙi amma bayan ƙurar yaƙi ta lafa ba ga gawarsa ba, to yanzu ba mu da tabbas yana da rai ko kuma ya mutu. Ƙila yana da rai an kama shi ne a matsayin fursunan yaƙi, ƙila kuma ya gudu wani wuri ya sulale ya je ya ɓuya sai daga baya zai fito, ƙila kuma an kashe shi an tafi da gawarsa, ƙila an tafi da shi a hanya aka kashe shi, ba mu da tabbas ɗin ina yake. Wannan shine al-mafqud. Ko mutumin da yana zaune cikin makwabtansa da yan uwansa da danginsa kawai sai aka wayi gari ba a san ba ina ya tafi. Ko mutumin da ya ce ya tafi Tirani Lagos, ya tafi Abuja, ya tafi Port Harcourt, ya tafi Accra Ghana, shiru babu labari. Can inda ake tsammanin zai je an bincika babu labari, a nan kuma babu labari. To irin wannan mutumin yaya matarsa za ta yi? Ina jin na faɗaɗa tambayar mai tambaya ne domin duk waɗannan hukuncinsu ɗaya. Yaya matarsa za ta yi? Malamai suka ce babu hadisi sahihi daga manzon Allah da ya bayyana hukuncin irin wannan, sai dai akwai tabbatattun riwayoyi zuwa ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zuwa ga Umar dan Khattab Allah shi kare yadda a gare shi, zuwa ga Aliyu ibn Abi Talib Allah shi kare yadda a gare shi. Waɗannan Abubakar ibn Abi Shayba a cikin Al-Musannaf ya ruwaito su, ha kuma Abdurrazzaq As-San'ani shi ma a cikin Al-Musannaf ɗinsa. Sannan akwai waɗansu riwayoyin zuwa ga Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar, su kuma Sa'id bin Mansur da Imam Al-Baihaqi duk sun ruwaito su, kuma dukkan su da sanadi sahihi. Fatawar waɗannan sahabbai shine matar da aka nemi mijinta aka rasa ba labari ba san inda yake ba, tatarabbasu arba'a sinin, tatarabbasu arba'ata a awam, za ta zauna ta yi zaman jira har shekara 4 ana ta neman labari. Idan shekara 4 ta wuce bajin ɗuriyarsa, to daga lokacin nan sai ta yi masa takaba a ƙaddara ya mutu, shine arba'ata ashhurin wa ashra. Za ta zauna tsawon wata 4 da kwana 10, daga nan gurin shikenan ta gama takaba. Idan ta samu wani miji sai ta yi aure. Ina fata an fahimta. Waɗansu malaman suka ce ba iyakance shekaru, za ta yi ta jira ne har illa ma sha Allahu, har sai in labari ya zo gashi da ransa ko kuma ya ta samu labarin ya mutu. Amma wannan fatawar ta yi tsauri da yawa. Ibrahimu Nakha'i ya ba da wannan fatawar, amma wancan dai cikin waɗancan sahabbai haka suka faɗa, za ta zauna tsawon wata shekara 4 cur, sannan kuma in shekara 4 ta wuce sai ta yi wata 4 da kwana 10. To a ƙarƙashin wannan sai suka yi wa fatawar reshe. To idan ta yi shekara 4, ta yi wata 4 da kwana 10, ta gama ta kaba kenan, ta yi aure sai ya dawo, to sai ayyaya. Ya dawo. Shine cikin malaman sai suka ce, cikin malaman cikin sahabbai sai suka ce idan ta dawo sai a bashi zaɓi, matarka ko sadakinka. Idan ya ce sadakinsa, kai wancan miji sai ka bashi sadakinsa da ya kashe. Idan ya ce a shi matarsa yake so ba wani sadaki, to sai a raba ta da wancan mijin, sai ta yi idda ta jini 3, to kuma sai ta koma wurin shi mijin farko. To kuma in za ta koma wajen mijin farko, haka kawai za ta ɗauki kayanta da jaka ta tafi gidan shi kenan ta je ta zauna, ko an sake sai an sake sabon ɗaurin aure. Mun ga reshe ke biyo reshe. Duk waɗannan sahabban manzo Allah sun yi magana akai. Illar shine idan baka yin karatu to shikenan sai mutum ya samu kansa cikin rudin ƙwaƙwalwa. To a nan gurin sai waɗansu sai suka rabu gida biyu, don suka ce idan ta ce mijinta na da take so, mijinta na da take, a'a suka ce idan an nemi mijin an rasa ta yi wata 4 da kwana 10, to daga yin wata 4 da kwana 10 shikenan za a sake ta, ko kuma a'a akwai buƙatar sai wani alwalin mijin wani a madadinsa ya ce na sake ki. Idan har sai wani ya ce na sake ki sannan za ta auri wani. Kuna fahimta? To kun ga a nan gurin kenan yanzu kuma in mijin ya dawo kuma ya zaɓi da ita zai zauna, sai an sake mai sabon ɗaurin aure. Idan kuma an bi fatawar Ali bin Abi Talib ta yi kawai shi kenan magana ta riga ta ƙare, to kaga kenan ba maganar kuma sai an sake mai sabon ɗaurin aure. Da haka za ta koma wajen wancan na farko ne, wannan ta masa idda ta koma wajen wancan na farko, ba sai an yi akadin jadid ba, ba sai an sake sabon ɗaurin aure ba. Amma dai waɗansu daga cikin malamai sun fi ƙarfafa fahimtar da take nuna a sake sabon ɗaurin aure, tunda ta riga ta auri wannan yanzu da sabon ɗaurin aure, yanzu da wancan yazo ya ce Ta koma wajensa, sai kuma ya sake ta ko ya raba da ita ko aka raba su, kotu ta raba su, don ko bai yadda ba za a raba su. Aka raba su, to kuma za ta yi idda, tunda ko har ta yi idda kenan kuma za a sake mai sabon ɗauran aure kafin ta koma gare shi. Wallahu a'lam, wannan su ne maganganun malamai kan wannan matsala. Ai ba zaɓin ta ba ne ta koma ko kar ta koma, zaɓin shi mijin ne. Mai tambaya ta gaba yake cewa menene ingancin wannan hadisi abghadul halali ila Allah talaq, mafi kiyuwar halal a wajen Allah shine sakin aure. A cikin halal, halal ɗin da Allah ya fi ƙi shine sakin aure. Me ingancin wannan hadisi? Wannan hadisi hadisi ne da'ifi, ba ingantaccen hadisi ba ne ba. Sanadan wa matanan ba a karɓansa. Ta fuskar sanadi hadisin ya zo mausul, ya zo mursal. A riwayar da ya zo mausul ɗinsa shi hadisin, a cikin sanadinsa akwai Muhammad ibn Usman ibn Abi Shayba, wanda waɗansu daga cikin malaman hadisi suka ce kazzab, waɗansu suka ce yada'ul hadis, yana kirkiran hadisan ƙarya. Irin waɗannan ba a karɓan hadisansu. Amma sanadin da yake ingantacce kuma sai ya zanto mursali daga Muharib, ya ce manzon Allah ya ce, wanda Muharib kuma tabi'i ne. To tabi'i in ya ruwaito hadisi kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaga ya zama mursali. To kuma mursali hadisi ne da'ifi a bisa ga zance da yafi ƙarfi cikin zantukan malamai. Shine Imam al-Iraqi ke cewa marfu'u tabi'in alal mashhuri mursalu naw qayyidhu bil kabiri aw saqtu rawin minhu dhu aqwali fal awwal al akthar fi isti'mali. Shi hadisi marfu'u, shi hadisi mursali shine tabi'i ya ce manzon Allah ya ce, ya ce wannan shine zancen da yafi ƙarfi. Akwai wanda suke cewa mursali a ce babban tabi'i ko ƙaramin tabi'i ko kuma hadisin da a cikin sanadinsa babu rawi ɗaya, ya ce amma dai fal awwalul aktsaru fi istimali. To hadisi mursali kuma a wurin malamai hadisi ne da'ifi, ko da yake waɗansu daga cikin malamai suna kafa hujja da shi, kamar Imam Malik, kamar An-Nu'man ibn Sabit shine Abu Hanifa, shine wahtajja Malikun kaza An-Nu'manu wa tabi'uhuma bihi wa danu. Wato da Imam Malik da Imam An-Nu'man ibn Sabit shine Abu Hanifa su suna kafa hujja da shi. Amma sai Imam Al-Iraqi ya ce waraddahu jamaahirun nuqadi lil jahl bis-saqit fil isnadi. Amma jamaahirun nuqad, wato mafiya yawan malaman hadisi masu tacewa, wanda suke da rariyar tacewa bambance tsakanin ƙwaya da tsakkuwa cikin abin da aka jingina manzon Allah, sun yi raddin hadisi mursali, sun ɗauke shi a matsayin da'ifi. Da haka hadisi mursali ba a kafa hujja da shi. Dan haka ya yan uwa, wannan hadisi da yake cewa abghadul halali ila Allah talaq hadisi ne da'ifi, ba a hujja da shi cikin musulunci. Inda ya inganta, hukuncin da yake fa'idantarwa shine sakin aure makruhi ne alal itlaq. To amma bai inganta ba, ballantana kuma ya nuna haka. Da haka sai ya zanto sakin aure yana nan, yakan hukuncinsa yakan canja daga lokaci zuwa lokaci. Wani lokaci sakin aure ya zama haramun ga mutumin da ya ce zai saki matarsa alhalin tana cikin haila, dan at-talaqul bid'i ne, bid'a kuma gaba ɗayan ta dalala ce, kaga ya zama haramun sakin mace tana cikin haila. Ko mutum ya saki mace ba tare da ya kafa shaidu ba lokacin sakinta, a bisa gazance cikin zantukan malamai. Dan kalmar wa ashhidu zawai adalin minkum suka ce ta shafi aure, ta shafi saki, ta shafi kome. In zaka aura sai da shaidu guda biyu zuwa sama, in zaka saki sai da shaidu guda biyu zuwa sama, in zaka yi kome ka ce na dawo da wancan sai da shaidu guda biyu zuwa sama. Wa ashhidu zawai adalin minkum wa aqimu shahadata lillahi zalika yu'azu man kana, har zuwa ƙarshe, zalikum yu'azu man kana zuwa ƙarshe. Ba na kaga dai a nan gurin sai mutum ya kafa shaida, ina fatan kun fahimta. To wannan saki idan mutum bai kafa shaida ba ko kuma ya saki mace cikin haila, to kenan ya zama wato haramun kenan. Akwai kuma lokacin da saki yakan zama wajibi ne mutum ya saki mace. Wannan idan matar za ta zame masa fitina ta raba shi da addininsa, yana matuƙar santa santa za ta raba shi da addini, to wannan ya zama wajibi ya sake ta dan ya bi Allah a madadin ya bi ta ya tabe. Inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahzaruhum. Akwai kuma lokacin da saki wato ainihin zai zama ja'izi, ja'izi ne mutum ya saki mace, kamar mace ta kamu da cuta ya ga shi ba zai iya yin jiya ba, ya kamata ya yi jiya amma ya ce shi ba zai iya ba, Ko kuma mace da tana cikin yarintarta sai kuma ta zo ta tsufa da wuri. Ka san mata suna riga maza tsufa, shi yasa mai hikima baya auren sa'arsa. Saboda me za ta tsufa kafin ka? Shekarun ku ɗaya sai ta tsufa kafin ka, sai dai in ta yadda kuma ka auro wata bayan ta tsufa, wanda kuma kila ba za ta yadda ba, musamman idan yar boko ce, ko ba haka ba, za a yi rikici da ita da tashin hankali. To shi yasa mai hikima dai sai ya nemi wanda ya girme ta da shekaru 5, da shekaru 6, da shekaru 7 ko ma 10, duk babu laifi. A wannan lokacin ba za ta tsofe maka ba tsufan da zaka ji ka gaji da ita. Amma kuma kar ka auri wadda ka girme ta da yawa, kamar ka ninka shekarunta sama da sau 2. Ina fata an fahimta. Tana yar shekara 20 kana ɗan 45, ko kuma ka ninka shekarunta sau 3, tana yar shekara 20 kana ɗan shekara 60. To wannan akwai matsala ko da nan gaba, dan kana ɗan shekara 60 ita tana yar 20, idan ta ƙara wata 20 ɗin tana yar 40 kenan, tana cikin ganiyar mace har yanzu tana buƙatar namiji. Kai kuma idan ka ƙara 20 kana ɗan 60 80 kenan, ka yi expire. Sai kiyamun laili, sai da ta rinka dura ma ruwa a buta ka yi alwala, ka yi kiyamun laili da zikiri, rabi a tsaye rabi a zaune. Shikenan ita kuma ta yi haƙuri ta yi ritaya. Amma akan samu ɗaiɗaiku ka ga wani gashi ɗan shekara 60 ɗan shekara 70 da ƙwarinsa, amma ba su da yawa, ko ba haka ba? Wannan dai masu tajriba ne, ba nassi ne na hadisi ya ce wannan ba, tajriba ce ta rayuwa, malamai suke faɗin haka, irin su Imam Ibn al-Jawzi da waɗansu daga cikinsu. Akwai lokacin da kuma saki ke zama makaruhi, haka kawai ka ce na saki ki ba ta yi laifin komai ba, wannan makaruhi ne. To a taƙaice wannan ansar wannan tambaya kenan. Hadisin abghadul halal ila Allah talaq hadisi ne da'ifi. Wannan kuma wata bayar Allah ce ta rubuto take jan hankali dangane da waya da ake amfani da ita ta GSM. Ta ce akwai illoli masu yawa ga jinsin mutane guda biyu. Jinsi na farko, 'yan mata masu ƙananan shekaru da iyayensu suke sai musu irin wannan waya su ba su. Ta ce galibin su za ga suna da kan waya mai kyamara, kuma za su yi ta ɗaukan hotuna hatta na batsa. Waɗansu ma za su kalli satellite, su kalli fim ɗin batsa, sai su ɗauka kuma a cikin abin nan ɗinsu, a cikin handset ɗinsu. Waɗansu kuma da hotunan tsirara, suna bayayyar hotunan tsirara tsakaninsu da samarinsu, ta aika saurayinta, saurayinta ya aika mata. Ta ce to lalle ya kamata duk iyaye da suke da halin za su sai wa 'ya'yansu irin waɗannan wayoyi su yi hattara. In ya zama dole a sai mata, to kar a sai mai kyamara. In ko ba dole ba ne ma, ba lalle ba ne ba cewa sai ta yi amfani da waya ɗin, saboda yawan abin da ake musayarsa a cikin wayoyin wanda ya saba maka'ida. Sannan ta magana ga jinsi na biyu na cikin mutane, su ne mazaje da mataye masu cin amanar junansu. Ta ce wannan waya takan raba aure a gidaje da dama. Za ka ga namijin da baya da gaskiya yana nuku-nuku da wayarsa, da waya ta buga baya yadda wani ɗauka sai shi, da sako ya shigo baya yadda a gani sai shi. Ita kuma tunda ta ga yana nuku-nuku sai ta riƙa bi ta bincika ta ga me a ciki. Haka kuma ita ma wadda ba ta da gaskiya din, da waya ta buga za ka ga tana ƙoƙarin boyewa. Wata ma gaba ɗaya a koyaushe wayarta tana silent ne, saboda kar ma a ji karan bugawar, dan saboda ta san ba ta da gaskiya cikin waɗanda suke bugo mata ko take buga musu. To hakikanin gaskiya ta yi faɗakarwa, wannan na isar da sakonta ne a madadinta. Allah saka mata da alkhairi. Ubangiji dai ya ce ku ji tsoron Allah, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Manzo Allah kuma ya ce ittaqillaha haythu ma kunta. Lalle wannan yana daga cikin fitintunun zamani, ba mai tsira sai wanda Allah ya tsirar da shi. Waɗannan tambayoyi, waɗannan takardu guda biyu na ƙarshe, ɗaya daga ciki ta wani ɗalibi ce daga School of Health Technology mai suna Abubakar Adamu, kamar yadda ya rubuta, yake kukan cewa allowances ɗinsu sun makale tun daga 2004, 2005 zuwa yanzu an hana su, amma kuma ana baiwa waɗansu masu gata, kamar yadda ya rubuto fa, ana baiwa waɗansu masu gata su an hana su. To muna fatan wanda abin ya shafa ya ji, idan hukumar makaranta ce, idan wata ma'aikata ce cikin ma'aikatan gwamnati, idan gwamnati ce kanta, muna fatan dai waɗannan ɗalibai da abin ya shafa, waɗanda allowances ɗinsu suka makale, da Allah duk wanda abin ke hannunsa ya ji tsoron Allah ya saka musu don su samu yin su karatu a cikin sukuni. Wannan kuma shi ma ya ce ma'aikaci ne shi a Ramat Polytechnic, ya ce su ma albashinsu wajen wata ce da ba a biya su ba. Abin da ya rubuta kenan, daidai ne ba daidai ba ne, wallahu alam. To kuma Ramat Polytechnic ban sa a ƙarƙashin wata gwamnati ba ne, a ƙarƙashin gwamnatin jiha ne, ta tarayya ce, abin daga jiha din ne, a abin daga wata hukuma ne, a daga hukumar makaranta.
Shi ma dai duk wanda abin ya shafa ya kamata ya ji tsoron Allah, ya tuna cewa waɗannan ma'aikata suna da iyali, suna da 'ya'ya, suna da iyaye marasa ƙarfi, suna da dangi da suke sada zumuncinsu da abin da suke samu da haƙƙinsu. Manzo Allah kuma ya ce a'tul ajira haqqahu qabla an yajiffa araquhu. Dukkan mutumin da ya maka kwadago ko ya maka aiki, ka biya shi ladansa kafin gumin jikinsa ya bushe. Haka manzo Allah ya faɗa cikin hadisi. Ya maka aiki a matsayinka na magidanci, ya maka aiki a matsayinka na shugaba, babban jami'in gwamnati, ya yi wa jama'a aiki, dukkan dai wanda yawa wani aiki, to wajibi ne wannan din ya biya sa haƙƙin shi duk kafin gumin sa ya abin nan. Da haka duk wanda abin ya shafa muke haɗa shi da Allah ya ji tsoron Allah, ko muke tunatar da shi alfarmar wannan wata mai albarka, watan da ake son mutum ya riɓanya aikin alkhairi, ya taƙaita munanan ayyuka. Da Allah a gaggauta biyan waɗannan mutane. Allah sa kuma waɗanda abin ya shafa sun ji. Za mu tashi kan aya ta 36, inna iddata shuhur.